Annabi sallama ko Allah madaukakin sarki, duk wani da yayi wani isgili ga addini ko alamin addini yana kafirta nan take. Yana ɗaya daga cikin abubuwa 10 manya da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya fito da su a littafin shi na Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Isgili da ake ma addini, domin wannan sun yi ma Annabi sallama da sahabai isgili cewa su ba su gama su tsananin kwaɗayi ba kamar waɗannan, mu ba mu ma gama faɗa da waɗannan ba, ana ce mana wai za a yi nasara a wuri kaza da wuri kaza, wai yana nufin su Annabi sallama. Abdullahi dan Umar ya kai ƙaransu, aya ta sauka cewa kar ku kawo wani uzuri, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, domin abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah da manzon su da ayoyin shi kuke izgili, Allah ya ce kar ku yi uzuri, kun kafarta. Sai da Allah ya ce ba da imanikum, bayan imaninku, da kafin ya faɗi kalman yana da imani, amma bayan da ya faɗi kalman sai ya yarda kalma ɗaya, tare da ya kawo uzuri cewa nisan tafiya za a yaƙin Tabuka ne, hanya ta yi tsawo, a hanya muna buƙatar mu riƙa hira don mu ji nisan ya ragu, shine kawai dalilin da ya sa muke hiran nan har bakin mai je su da baka muka faɗi wannan. Aka ce ba uzuri. To izgili malaman tauhidi da fiqhuma duka suna kawo shi cikin abubuwan da suke warware ma mutum imanin shi. Kaman ka kalli wata mai hijabi ka ce mata ga wata rumfa ko tanti mai tafiya, kamar yadda wani ya faɗa, wani cikin masu iko ya faɗa tanti wai rumfa kawai na tafiya, saboda ta sa hijabi ya rufe kanta ya buɗe ta ƙasa, sai ya siffanta ta da rumfa. Ko ka kalli mutumin da ya ƙi barin wandon shi ya wuce idan sawu saboda koyi da Annabi sallama, sai ka ce mishi ɗan fillo, a yi dariya. Dukkan kalma da za ta wofintar da al'amarin addini ridda ce. Shi yasa dole ne musulmi ya girmama addinin shi, ya san wasa bai zuwa kusa da addini, wasa kusa da addini bai yiwuwa. Kamar yadda na ji wani matashi wai ya fito, ka yi sallanci, na je na ba su na huta. Ka ji ka ba su wa ka huta, ai ba su roƙa ba, kai kake makanka ai. In kai sallah kai makanka, in ma ba kai ba ka makanka, ka ba su wa ka huta. Wato sun matsa maka, bar ka je ka ba su ka huta. Shine wani munafiki a Madina ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Ka'ab bin Ashraf ce wannan mutumin ya addabe mu da Allah da kuɗi, wai sai mun ba da zakka, da Allah in kana da bashi ba ne je ba su mu huta. Kwatankwacin haka. To kaga wannan har sai da Annabi sallallahu alaihi yanke mai hukuncin kisa ai, saboda cutar wanda yake yayi yawa. To irin wannan kalmomin izgilanci ne, ba a zuwa da su kusa da addini, nesa suke da addini. Duk wasa da ba'a a yi shi gefe, amma ana shigo da wani abu na addini za a yi wasa ko ba'a da wani abu na Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallama, waɗannan yan haddasana ne, a yi dariya kyakkyakkyakkyakky. Wannan duka izgili ne ga addini ko alamin addini. Don haka dole mumini ya san abin da zai ma kanshi na amfani, kamar yadda muka ji wannan shine cikin hankali, ka san me zai maka amfani, me zai cutar da kai. Idan kana zaune da abokai masu irin wannan hali, ka gaya musu, in sun ji fa ne, in ba su ji ba dole ka ja jiki. Domin in baka ja jiki ba kai ma innaka idan haka nan abin zai faru, kai ma sai ka faru ka zamo irinsu, saboda ka ƙi jan jiki. Za ka ga aibin ba na aibi abin da suke faɗi, ka saba ji bai ɗaga ma hankali. Akwai abubuwa da yawa bai ɗaga mana hankali, amma yana da girma a wurin Allah. Tahsubunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ga wancan kalman da aka ce takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Me wai sama ta kusa fa ta faɗo, ƙasa ta tsage, duwatsu su abin nan, duka saboda me? An da aulin rahmani walada, saboda sun ce Allah yana da ɗa. Amma nan ba a damuwa. Musulmi bayan yana tare da su zai iya cewa ka roƙi ɗan Allah mana, shi ma ya faɗa bai ganin laifi a ciki.
Shi yasa zama da irin waɗannan abin da ya shafi addinin ka yana raunana maka imani har ka kai ga faɗin kalma mai haɗari wata ran wanda zai sa mutum ya nutsu shekara 70 a wuta. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lokaci ya sai mu rufe da wannan insha Allah.
Wata kalma ce da na ji kun bayani cewa kada kafartum ba da imani.
Na.
Wato da suna da imani. To ina asalin cutar munafinci ta su take kafin wannan hukuncin nasu?
Ai mutum in aka ce yana da imani umuman, saboda ya sallama, ya yi imani da Allah da Annabi sallama, ya tabbatar da zahirin abin da aka azamai na wajabci, ya riƙe su, ya cika su. Mu an bautar da mu ne da zahiri, don haka ana ganin shi ana mai hukunci tare da masu imani wanda ake tafiya da su, shine tabbatar mai da imani din. Bayan ya yi imani ya faɗi wannan, to kuma ya je wannan wanda yake na zahiri ne shi ma, to yanzu imanin zahiri ya kwance da wannan kafircin zahirin nan da kai, shikenan ya kwance wancan. Don haka sai ya zamo an kwance mishi imani, kuma Allah ya yi ikirari da haka cewa ya kafarta bayan imanin da ya yi ɗin nan na baya. To wannan imanin nashi na zahiri wanda da shi dan wanda ba mumini ba ko bai imani ba, ba za a je yaƙi da shi ba. Don haka Annabi sallama ya tafi yaƙi da su ne a matsayin su na mumini. Wasu an ba annabin mu labarinsu, amma daga baya aka ba shi labarinsu har ya gaya ma wani daga ciki, amma a da bai san su ba, tare ake harka da shi da su, bai san su ba, sai daga baya aka kwakwance musu bayani dalla dalla da wane da wane da wane da masu siffa kaza, har ya ba wasu daga cikin sahabbai labari. Bi ma'ana imani na zahir, imanin shi na zahiri, Allah shi kaɗai ya san na ɓoye, shi ne zai yi hukunci da shi, amma mu an bautar da mu ne da aiki da abin da yake imani na bayyana din. Allah muke roƙo ya ba mu imani na zahiri da na batini duka a cikin jikinmu gaba ɗaya. Nan za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abubuwan da muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.